Shugaba da ya ce a kawo takarda zai rubuta abin da idan in ya rubuta lan tadillu ba'dahu abada. Wannan ko kai ne aka nuna ma wannan magana, ka san ba ta kama ma da magana mara lafiya ba. Shugaba bai taɓa yin magana ta zafin ciwo ba, bai taɓa yi ba. Shi in an dawo ilimin ma, wai wannan abin da yake cikin zatin jikinsa lokacin wafati, to ciwo ne? Wa ya gaya ma? Ba ciwo ba ne, zurfin mukaminsa ne wallahi, ƙarfin tawajjuhinsa ne da Allah, yadda halarar zati take nufin jikinsa ya dinga kasancewa kenan. Ba ciwo ba ne, duk abin da ka sani ba ciwo ba ne, wani abu ne. Shi duk sakan ɗaya na rayuwar manzo Allah akwai abin da Allah yake nufi da wannan sakan ɗaya, wanda yake gaya masa ya cewa ma wadda aka rabbuka wa ma qala. Ba a taba sakan ɗaya ba ina tare da kai ba. Shi na Allah ne, Allah ne yake shi ne. Me yasa sufaye suke cewa manzo Allah shine muhallin nazarin lahi? Yana da abubuwan ajayibu da yawa. To waɗansu abubuwan ne idan suka zo sai ka ga wani santsi ya kwashi mutum, sai dai ya faɗi wani abu kuma ba haka ba ne. To saboda haka yanzu wannan magana babu ita. Shugaba da ya ce a kawo takarda zai rubuta abin da idan in ya rubuta lan tadillu ba'dahu abada. Wannan ko kai ne aka nuna ma wannan magana, ka san ba ta kama ma da magana mara lafiya ba. Shi mara lafiya abin da yake buƙata a lokacin nan, duk abin da zai faɗa cewa zai je a kai ni gun likita, ko a kawo mun magani in sha, ko a ɗauko maganin nan na jiya ban ji daɗinsa ba, a je a ce a canja mun magani, ko a canja mun asibiti. Aikin mara lafiya ke. Idan da abin ya gagara sai dai ya ta ihu kurum. In ihun ma ya gagara ya ta sumewa, ba san me yake yi ba. Iya sifofin mara lafiya kenan. Shi ko wannan cewa yake halin mu aktub lakum kitaban lan tadillu ba'dahu abadan. Wannan ya kama da ciwo? To magana ciwo ma a ƙyale ta da Allah. Ba magana ciwo, magana sirri ne kawai da ake ce ake kiransa sahibul haƙƙin rabbani. To ka tafa iyanan gurin. Saboda haka yanzu wannan magana ba to shine nan za a yi ta maganganu akan ya wannan hadisi yake ga waɗanda su suke ganin cewar yanzu shugaba sallallahu alaihi wasallama bai taɓa rubutu ba, bai taɓa karatu ba. Shi ma fa wannan sai dai a raba a ga ko zai yiwu, ko zai yiwu. Amma ita kalmar ce gaba ɗaya mu ba ma buƙatar ta gaba ɗaya. Wasu na kawo cewa a kawo takarda, wasu na cewa ba za a kawo takarda ba.
والأمر الذي هم بالكتاب فيه.
Da kuma abin da shugaban ya himmantu zai rubuta a cikin wannan takarda.
حتى لم يضبط هذا القائل لفظه وأجرى الهجر مجرى شدة الوجع.
Har shi mai faɗa cewa a hajara ɗin ya rasa ma magana ta hautsi ne masa, wanda kuma dama siffar mu kenan. Yanzu idan wani da zarar rashin lafiya ta same shi, to sai ya ta faɗa abubuwan da suka fita daga ƙa'ida. Wani ba a nan yake faɗar abubuwa marasa ƙa'ida ba sai idan ɓacin rai ya same shi. Wani da zarar ɓacin rai ya same shi, to kada ma a saurari yadda kalmomin da zai faɗa. Har ma mutane za su iya cewa in dai yawan wani ya ɓaci ba abin da baya faɗa. Wani ba a nan ba ne sai idan ya samu farin ciki da yawa sai ita abubuwa iri-iri. Wani idan ya ga abun tsoro, ko kuma wani idan baƙin ciki ya afko masa, to alƙali ya ce to sai dai a ɗauki kamar nan gurin, maimakon ya ce wanda su waɗanda suke cewa ba za a kawo takarda ba, maimakon ya ce yanayin halin jikin shugaba ya kai muntaha ba za a kawo takarda ba, to sai bakinsa ya subuce sai ya ce a hajara. Ya ce alƙali sai dai ya ce to sai dai idan wannan magana za a faɗa.